الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An uwa masu albarka, masu kallon wannan tasha ta mu ta yau da kullum, tashar mu na Africa TV 3, muna marhaba da sake haɗuwa da ku a cikin wannan zama da muke tare da babban malaminmu a Sheikh Abdul Wahab Abdallah. Wannan shine zama na shida wanda malam yake tunatar da mu dangane da abubuwan da suka shafi 'yan uwa mata, wanda muna yi marhaba malam, marhaba da zuwa a cikin wannan shiri kuma a wannan zama na shida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakumullah, kamar yadda kuka ɗauko bayanai a cikin darussan da suka gabata ko halkokin da suka gabata akan abubuwan da za su sabbaba wurin ɓata 'ya'ya mata, wanda kuka zancen zuwa kasuwanni da kuma unguwa da sauransu. To akramakumullah, yanzu idan mun duba wani ɓangare kuma za mu samu, alhamdulillah, wasu mata, 'yan mata tun suna ƙanana Allah subhanahu wa ta'ala zai karrama su da hardace Alkur'ani mai girma. Za su zamanto tauraru, zakaru a cikin al'umma, sanannu, bal a duniya baki ɗaya. Akwai musabakokin duniya da yawa, za ga sun halarci Musabaka da ake na duniya, za ga sun halarta.
Musabaka duniya.
To irin wannan matayen za ku ga maimakon shugabanni da kuma sarakai da kuma maluma irin gudunmawa da ya kamata su ba da wurin sanya wa'annan da ke haddace Qur'ani tun suna ƙanana kafin ma aure, wurin sanya su zamanto abin koyi, wa'anda za su gina al'ummomi na gaba, wa'anda za su zamanto mahaddata, wanda suka san addini, Qur'ani da hadisi da fiqhu. Wannan ya kamata ya zamanto an taimaka musu akan haka. Amma za a samu wasu uwaye, maimakon a zamanto a sanya su wannan tafarki, sai gani da ta kai wannan marhala sai a ce za a aurar da ita, ko a ce a'a, za a sanya ta karatun jami'a. Jami'an ma da karatun da za a sanya ta zai taimaka mata akan wannan fannin da ta yi ne na Kur'ani, a'a, inda ma za a sanya ta wani fanni, a ce ta yi wani karatu na duniya daban, ko ta zama ta likita ko wata mai aikin ofishi da sauransu. Sai kwata-kwata wannan haddar da ta yi, maimakon al'umma mata su amfana da wannan 'yan matan da ke tasowa, a'a, sai zamanto ta bi wani fanni daban. Kwata-kwata wannan fannin da ya kamata a fa'idantu da shi an rushe wannan abu. To kamar wani irin gudunmawa shugabanni ko mu ce malumma da kuma masu iko kamar sarakai za su iya ba da wurin taimaka ma irin waɗannan 'yan mata waɗanda suke haddace Qur'ani, wurin maida su zamanto uwaye masu gina al'umma na gari nan gaba?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو مهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، Mala Adam, sha'anin duniya na rinjayi al'umma baki ɗaya ila ma rahimahullah. Ko malami ne, malamin da yake koyi da addini, in ba Allah ya masa ga makatar ba, ya sami 'ya'yansa zakakure, tura su duniya zai yi. Tura su duniya ya zama injiniya, a zama babban mai lauya, a zama a samu abin duniya. Kuma Allah da iko yake, duniyan fara rushewa. Ba maki mace zakakura in ya dace ta karanta likitanci, ta karanta abubuwan da al'umma za su karu, ba wanda ya ki wannan. To amma son duniya yanzu shine gaba. Wani ma da malantakansa shi ce matan ma mai amfanin sun yi karatu addini ma gargajiya.
Subhanallah.
Rashin tunani cewa mata mai amfanin su in sun yi karatu ma me za su yi?
Ashe kawai aurar da su kawai.
Eh, mata aure su tafi. A'a, yadda kake ƙoƙari ka sha a gaba Allah, haka mace ke baka da bambanci da ita.
Tashin kiyama ba za a shiga inuwanka ba kawai a shiga aljanna ba.
Ƙwarai.
Shi da abin da ta aikata. A rigiyar shaka ikon nisa.
Ƙwarai.
Ba wani nassin da kake da shi ka ce kuma da ayoyi da suka zo ba su ware namiji ba. Yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aya da yake balligu ani walau aya. Da hadisai da suka zo da ayoyi cewa yi da'awa ba ware namiji kawai ba ne.
Ƙwarai.
Kuma aikace ya nuna haka. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fagen yaki da mata ke tafiya. Yayin da aka gama gazwa ta Uhud da an kashe sahabai, wasu mata suke ɗauka gawawakin su sa su ara kuma su zo su birne su bakiya saboda ce fi laushi. Wanda suke kwance suna buƙatar agaji suna na Aisha, suna yaran kanana ma lokacin su doke ruwa su ringa jinya wanda sun shiga sun samu miki. Addinin mu ba jini ba gidajiya ba ce. In ka duba Buhari da Muslim, mafi yawan karatun da sahabbai suke sha a hadisai a wajen na Aisha ce.
Ƙwarai.
Har suke cewa ma wata na tana ba mu karatu muna jin kuka aswakinta a bakinta. Hijabi na tsakanin su. Ilimi.
Ƙwarai.
Ta yanzu malami zai kalle ka ce mai amfani makaratun mace. Kawai ta zama kaya a gida, ta kyankyasa, ta zo ta mutu. Wani an cuce ta. Ko da'awa, mace da ta kyautata niyya ta yi da'awa. Ba wanda ya raba su. Manzala sallallahu alaihi wasallam ina na da rai yake tura mata su je da'awa. Su musulmi sallar idi. Ce a je a fito da mata a cikin gidajensu. A je a fito da su tafi sallar idi. A kula da su. Shi su je su dawo su ce ai matan ma faufau ba su da kayan sakawa. Ce ku koma ku ce ɗaya daga cikinsu ina da kayan bi ya ara ma yar wata. Ba wasa akan zancen da'awa, da'awa ya shafe ne al'umma baki ɗaya.
Ƙwarai.
Isa da sako. Wani haka jini ke. Haka jini Allah yake. To yanzu kana ganin waɗannan ba wai zancen ma iyaye da yanzu ko yanzu da yanda mujtama yake miji yake lalace mana wurin, za ka gani mace zakakura ce ta zama yar jarida. Wanda jaridan da ta zama wanda za ta saya irin zaka inda ta bata da surutu ta fahimci addini haka an gama.
Ƙwarai.
Za ta juye mujtama rayuwa irin zakan da Allah ya bata. To amma yanzu na gaya maka ko malami ne ce aje ta yi likita, likitanci muna so, amma akwai wanda suka cancanta su yi. Wanda ta haddace Kur'an ta san addini, to hukuma ya kamata da sarakuna da iyaye su sa su makaranta musamman akwai masu tafsiri. Duba gudunmuwan da ya Ibn Fodiyo suka bayar a kasan nan.
Ƙwarai.
Ya Ibn Fodiyo ba wasa suke da rayuwan ba. Ba ce mace ta zama jahila, ta zama kawai ba ta da wani abu. Duba inda muke da mata a wajen 'yan jaridu, muke da mata a cikin aiki na turanci, kaso 100 bam da kaso 5 wanda suke hidima musulunci. Duk kowa ya tashi boko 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 duniya ne a waye, amma mu samu nasibi mu yi 50-50 mana, 50-50 mana, a samu wanda za su yi hidima musulunci, su karanta addini, su yi tafsiri, su yi hadisai, su fahimci fikihi, su koyi da ladabi na annabawa, su koyi ladabi irin ladabi na sahabai da iyaye na gari. Su duba idan Ibn Fodiyo ya canja arewa, ya canja Afirka ba baki da 'ya'yansa na mata da sauran zuriya da suka samu. A yanzu ba za a samu irin wannan ba. Wannan iyaye mu sarakai na musulunci, ni na kiran su sarakuna na musulunci don abin da suka gada kenan.
Ƙwarai.
Ba wani na gargajiya, gargajiya ne mai na musulunci suka gada.
Ƙwarai kuwa.
Su tsaya su ga yaran da suka yi musabaka, yaran talakawan da suka sa musabaka. Ai ka sai mutanen mu in suka ga katu ya ga yana da dan kuɗi sa miliyan 2 miliyan 3 dan kasuwa, ya ga yarinya ta yi musabaka tana da kyau, shi ce mana ina son yi suna da ita. Cuce ta zai yi. In ya aure ta zai data a gida ne tun da yarinyar ta fi shi karatun Kur'ani.
Har da ma sai ta manta ma.
Eh, shi ta hada bai zai sata ko islamiyya ba. Ina da almajirai na wanda an hana su zuwa makaranta.
La hawla wala quwwata.
Wanda suna zuwa na san su kafin ka ga aya sun karasa, kafin ka ga aji sun karasa. Yanzu mazaje sun hana su zuwa. Wata nan she ta zo in ke cewa me yasa ba ake zuwa makaranta? Wai miji na ce na zo ina karatu rashin kunya. Saboda ina karatu na ci masa gyara.
Saboda babba ne shi.
Shi ba za a gyara shi Masumi kenan.
Ba za a gyara masa, babba namiji ne. Katu bai karatun ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ita kuma ta gan shi ta faɗa. Mafi yawa suna hana mazan su matan su zuwa islamiyya ne, suna gan saboda shi ummi ne, illiterate, bai san komai game da addini ba. Boko ya yarda, ya iya rubutu, ya iya lissafi, ya iya komai, amma bai san addini ba, ba laifi ba ne. Shi yasa kaga yan siyasan mu baya jin zafin ya ga aya ya kuskure. Amma ya ga turanci a wajen majalisa ya kuskure, duk duniya baya so mai fita ji shi.
Ƙwarai kuwa.
Ya yi abun kunya, ya haɗu da 'yan kudu, bai iya turanci ba. Amma zai fara basmala, face ma bai iya ba. Amma yana ganin taba na gidadanci ne, dama ya tashi a cikinsu ne, miye faru? To wannan iyayenmu sarakuna da sarkin musulmi da sarakuna na nagarta su tashi a sayi boko ne, mun yarda a yi, mun ba 'yan Boko Haram ba ne, amma kuma mu ba a jini nasibinsa. Jiyaran ba zama 'yan boko ba. An samu 60 'yan boko, a samu 40 su gaje suna na Aisha, su gaje na Asma'u, su gaje su Muslim. A sai mace tana karatu, wanda ya ce sautin mace al'aura ne, kare yake yi. Allah ya ce fasalu hunna min wara hijab. Mace za ta iya ba da ilimi, za ta iya daga muryanta lokacin da bata ficine mutane ba. Duk wannan gargajiya ne. Za ta ba da ilimi, za ta ba da komai. Yayin da aka na Aisha ta tara mutane a Makka, ta ji an kashe shi Ali, daga su koyar da kai ta yi mangana, ta yi da jama'a a nemo haƙƙin cutar da aka ma shi na Usman. A jini nan ba jini gargajiya ba ne. Saboda haka yanzu in yarinya ta yi karatu, mutuwa iyaye ne zuciya. In ta haddace Qur'an, shi ka ga mun an zo ana ce eh wala yarinya na sa ya ana sa ai sunna, amma mu kafa shirci, a koya mata arabiya, a koya mata fikihu, a koya mata hadisi, a koya mata ladabi, a koya mata tafsiri. Ita kaɗai shi ta yi aiki da namiji ba za ta iya ba. Shi al'umma su ci gaba. Waɗannan fasikancin da ake yi, shi ka samu wani lokaci kana zaune mata suke baka labari, shi ka gani da cikin dare baka san 80 ba abubuwan da suke faruwa, suka san tsakaninsu. To mace tana da ilimi, tana da tsoro Allah, tana da kunya, tana da tarbiyya gidansu, ta fahimci tafsir, ta fahimci kalmar Allah, ta fahimci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta karanta rayuwar suna na Aishatu da suna na Hadija, ai an huta. To amma dukkan kana gan yaran matan mu 90 da dari hamsa 90, 95 duk boko ake karantawa. In ta fara mata da hankalin ajinin shi, a ce yarinya ya ta cancanta ta yi likitanci.
Tun da an ga wai tana hazaka.
Eh, an ga tana da Zaka saboda karanta addinin.
Maimako a yi amfani da wannan zaka a cikin addini.
Addinin gidadanci da ai yanzu ma aya musulmi da muke da su a kasa yanzu, sakandare ake sayawa. Duk ayoyin musulmi da muke da su a gida yanzu, da aya musulma na ke fito da alkalai masu hankali, su Malam Abakar Gumi, su Dr. San Gurzo, su ambasada nam na garanci, ga mazaje masu hankali a nitse. Mazaje da ai musulmi da mafi yawa zagen SAS ka karanta. To amma sun ba da gudunmuwa abin da ake buƙata. Sun yi boko, sun ba da haƙƙin boko, sun yi ajini kuma sun ba da haƙƙin ajini. To amma yanzu aya musulmi ba a so mutum yaro yana gama aya musulmi sha ce da Allah nan ya je yi boko. To gashi an gama boko, an gama. Da na ke wani yayi neman boko, ko ya gama, an gama digiri na da, an gama digiri na biyu, an gama mene, ba aikin babu yi. Ko yana so ya zama yan fashi. Saboda haka dan Allah jina a koma karanta jini yadda ya kamata. Duk wannan ficina da yara yanzu ka lokacin da muke ciki na lokacin maulidi, duk bayan da yara suka mai da jini, kowane yaro ya kawo jita yana dagawa, ya yi anko, ina shirka mai bai masa yake ba, samana jini ke yi. An da koya masa jini hakika. Yara yana kada ganga ina jita, wai yanzu abun ya kace wai maukaci manzo Allah ne.
Mahaukaci.
Eh, yanzu akwai yadda sarakuna suna da mahaukaci, suna da wawa, suna da kaza. Yanzu abin da ake yi kenan.
A shi dama haukan na gaske ne ko dai ɗora mai ne kawai?
Oho, ba mu sani ba, saboda gujin an nisanci ajinin koyarwar ajini. A ce mutum yana wani hauka, a ce wai mahaukaci manzo Allah ne.
La hawla wala quwwata.
Wannan ma manzo yanda ake ma sarakuna, Ba jama'a, ba jama'a, ba jama'a, ba za ji tsoron Allah ba. Annabi Muhammad za a masa wannan? Shugaban talikai wanda ya je alkarmi lahu mafus, shi za kwatanta shi da wani sarakunan duniya? Mene sarakunan duniya? Ya za a doki wannan addini? Wacce irin kuke so kuma da addini? Kaga yadda matasa suke so addini, to amma raina hankalinsu, an kada hankalinsu. Eh, kana gani WhatsApp yanzu, kaga yadda ake kada ganga da wakoki na shirka, an yi anko
da suna addini.
Da suna addini. Da irin wannan iyayen suka yi karatu, eh, mace makaranta ce.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi malam, lokacin muna yara, mafi yawan karatun Kur'ani na gargajiyan ma wajen mahaifiyata muke fahimci wannan abu. Ita take da hankuri ta koya ma. Wani lokacin babanka zai kwashe da dake kama a rude nan. Amma uwa tana suka yi karatu yanzu nan, ta san hanyar da ta gyawo ka. Ta yanzu ana sa rasa wannan. Shi an bari yaran mata yanzu masu zakakurai, masu musabaka. Alhamdulillah, yanzu arewa muna alfahari, mu dai ba ma buƙata daga nan Afirka da bakaki zuwa har Senegal. Yaran mata suna karatu a jini, kuma suna karatun Kur'ani, suna da baiwa, ba su lalace ba mafi yawansu.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ba jahilai ba ne mu yadda 'yan siyasa suke faɗa. Mu arewa yanzu yunwa muke yi, miye wai yunwa ake yi, wahala ake yi, ba a karatun boko. Kudin me suka yi? Ku je ku gan kwanukansu, gidajensu da titunansu.
Wallahi.
Ku je ku gani, ku hau sama ku gan gidajensu. Me suka yi? Mu ringa gode ma Allah, mu ringa gode ma Allah, mu ma mutane ne. Mu tsaya mutane musulunci a jina gani. Saboda ka shawaran za ba yaran mata yanzu su yi karatu a jini. In dai kuma boko ba hana ba, su je su yi boko. Yanzu ga gan yarinya tana da hankali ma an tura ta ta yi karatun digiri, kafin ta je sha an mata cika can. An tsaya nan kula da su ne?
Allah.
Ko gyara bai fita ba abin da aka yi. Su yi karatu a jini, boko ma su yi, amma kowa da hanya da wata take son boko ta yi. Ta yi boko, ta yi ta kama kanta. Wani za ta addini kuma ta yi tahassusin Kur'ani ta yi, amma kawai ba karatun jami'a ba. Ta zo tana wai islamiyya yi shi a boko. Ba iya gya aya wala hadisi. Da karɓi takarda tana neman ta yi digiri, ta yi digiri, a ganta da digiri, wai malama na amma ba abin da ta sani. Wannan karatun ilmaniyun ne.
Ƙwarai.
Ba dalilin zaka zo yarinya ta shiga jami'a da hijabinta amma ba abin da ta sani. Eh, ba daidai ba ne. Ta yi karatu daga gaske. Ka yi tun daga gaske ta zama al'umma. Amma ba za a zo da turanci ake karatu. In ka tambayi aya mashi ta gyawa daga turanci ta gyawa mashi ta gyawa. To me aka yi kenan? Jemagu. La addini wala boko. Wannan ba zai yi ba. Sai sarakuna sun shiga cikin ma'arakan. Wannan yaki da malamai. Duk ƴaƴan talakawa da tarakan malamai da an samu suna da kyau a ware masu karatu musamman na tafsiri da fikihu da karatu na gare su. Zaɓi masu malamai rabbaniyun, ba malamai na 'yan akuya ba. A saya a gina yaran, a gina abu da al'umma da za a gina. Malam, wannan su ne. Saboda me? Inda uwa ta riga ta zama uwa, malam, mujtama ta gama. Eh, kana jin Imam Maliku.
Ƙwarai.
Da Imam Maliku da almajirinsa Imam Ahmad, sauran manyan da kake jin su, wala Uwayensu ne.
Uwayensu ne. Ƙwarai.
Imam Ahmad ta ci uwansa, uwa shi zai doke shi, uwan ta doke shi da asuba, ta masa wanka, ta kai shi wajen da ake karatu asuba, karatu hadisi. Da haka take uwa ta zama uwa nagari, ba 'yar talla ba, ba 'yar tara kumbo ba, ba masu kwaɗe ba, ba masu sata dukiya mazajensu ba, ba fasikai ba. Abin da suke yi kenan. Duba karanta rayuwar Bin Baz, malaminmu da ya rasu.
Ƙwarai kuwa.
Karanta tarihi. Wani in ka ji kisan zaka yi zuba da awaye. Ya ce wata nan ina kwance, lokaci ina da shekara 10. Shi don sa a nan Riyadh, a nan. Bin Baz da kansa yake hikaito, zaka yi mamaki. Kanwa mahaifiyarta ta zo ta same shi na kwance. Yake gaya wansa cewa Abdullahi yanzu kuma ya rasa ido, tunda wannan lokacin kyan dana nan ya rasa ido yana shekara 10 kuma maraya.
Subhanallah.
Shi kanwa uwan take gaya uwan Bin Baz cewa ya zai rayu, wannan ya zai rayu a rayuwansa talaka kuma. Bin Baz ya ce na kwanci na ce Allah, Tun da uwan ta shajja a shi shaka waye gida a nan mamlaka nan sojiya.
Ƙwarai.
Shugaban kasa mai tako je har gidansa.
Ƙwarai.
Je gidansa. Kai Malik Fahad na kira Bin Baz walidi, mahaifina. Shekarun su ma akwai shekara 3 na tsakanin su kawai. Mutuncin da ake masa.
Ƙwarai.
I zamana Allah ya dukko baki ɗaya kasan musulunci ya mika ma Bin Baz.
Ƙwarai.
Maraya kuma baya gani. Malam, in an samu an gama maraya duk abin da ya ci a yi shi za a yi.
Wannan duk ƙoƙarin uwaye, uwaye, ƙwarai.
Shi sa Turai suka rubuta cewa shi ke juye kasan. Amma duk da haka sarakuna ba su juye masa ba, sun san waye shi.
Ƙwarai.
Baya buƙata kudinku, baya buƙata duniyanku, baya shiga cikin al'amarin mulkinku, amma yana shiga gaskiya da sai da amana, da dare zai kwankwasa masu ƙofa ga abin da ya kamata a yi. Kuma i hana a maku bori. A waye duniya baki ɗaya kakaf, Rabitatul Alam da komai annunsa yake.
Komai ga hannunsa yake, ƙwarai kuwa. To akramakumullah wannan Ƙwarai.
To wannan tarbiyya na uwa ne. Inda aka samu wani gari ba uwa yar talla ba, ba yar tara kumbu ba, ba wanda mara kunya ba, ba masu zuwa biki ba, ba masu rawa cici ba, ba masu a doke su a cikin talabijin ce lili lili ba su ba.
Ƙwarai.
Wannan mai zata haihu? Mace da take rawa a gaban jama'a ta zazzare do, me za ta haihu?
Allah.
Me za ta haihu a nan gaba?
Gaskiya. Za ta haihu masu rawa kenan. Akramakumullah, kenan yanzu wannan wata za ta ce, uwa za ta ce to ko da misali yarinya ya ta kai aure kuma duk da cewa tana da ilimin Qur'ani da sauransu, kenan za ta zamna ba za a aure da ita a ce ta yi ta zuwa tana karatu ko za a shar ka
Ba haka ba ne, sharci za a kafa kallon. Sharci za a kafa, sharci za a kafa. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ware ranakun karatu, ai mata aure ne da sauran matan.
Ƙwarai.
Amma wani zalimi a yanzu na ganin wata ta tambayi ko jiya ne sallar idi, sallar idi yanzu aka turum tambaya fa, ina nan sallar idi, ina nan mamlaka ne.
Mm.
Wata mace tukari take tambaya na sallar idi, mutanen da suke zauna nan ya hana matanta zuwa sallar idi a harama. Tambaya yau nake karanta ta.
Sai dai ta ji ana zuwa, ita ba ta taya.
Ba za a je ba, ba za ta je ba. Wai shi kulle ke yi. Bahaushe kenan. Annan Makka sallar idi yau nake karanta abu. Na ce mun lalace sallar idi. Matan ta ce ta ba san sallar idi ba abin da take harami ana.
Kuma tana nan Saudiya.
Eh, ba za a je ba. Kulle ke yi. To wannan me za ka yi da shi? Iya fahimta addinin sai. To irin wannan an samu guda biyu ba shi zama Boko Haram ba.
Allah ya gaskiya.
To me amfani wannan? To kaga akan kallah karatu addini yin sa ake yi.
Ƙwarai.
Karatu ba gadon sa, yin sa ake yi.
Ƙwarai kuwa haka.
San ka karanta rayuwar Ibn Fodi abin da ya ci nasara.
Ƙwarai.
Ya ba mata ilimi.
Ƙwarai.
Har ana rubuta masa wasiku cewa yana hada maza da mata a wajen karatu. Ya sa masa raddi ilimi.
Ƙwarai.
Ya san muhimmancin mata.
Ƙwarai.
Ibn Fodiyo shi sai ci nasara.
Ƙwarai.
Duk a zarge shi yadda za a zarga. Allah shi ya san gaibi, ya san me bawa Allah ya fito da shi.
Ƙwarai.
Duk Malam Bakar Gumi bawa Allah. Karatu islamiyyan za a fara Nana zargi menene menene. Dubai da islamiyya ba da guda da ba islamiyyan da ake yi na mata yanzu ya za ka rasa.
Allah ke sai wanda ya gani.
Akwai mata na almajirai na makaranta na sa suna fita cikin unguwanni suna dawa.
Mm.
An je wani unguwa wata mace takbira ce ihram da wani sunan shehi take yi sallah a nan Kano.
La hawla wala
Kabbara a ce Allahu akbar da sunan wani shehi ake kabbara.
quwwata. Shehi take. La hawla wala quwwata.
Wani sunan shehi.
To Allah da ya sauke. Wannan duk yana nuna cewa kusan rashin karatu da ƙwarai.
Eh jama'a, jama'a, jama'a mata dole su tashi ayi karatu, mata sun yi karatu an huta.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa akramakumullah.
Abin tausayi ne, iyaye ne. In aka gani ko jaridan mace ta zama yar jarida, za a gani daban take kuma ta zama likita, Allah ya ba su baiwa.
Ƙwarai kuwa.
To amma ba za a ce za a yi auren amma a kafa shirci.
Amfani da wannan. Ƙwarai.
Katu ya zo a rubuta a kai kotu don wai su cin amana ne.
Mm.
Zai ce za a bari ta yi karatun amma na daura aure shi hau kujera naki. Ya manta cewa manzan ce shircin da ya cancanta a cika shi shine shircin farji. Yayin da za a auren ka doki amana dole ne ka cika.
Mm.
Dole ka cika auren, ka cika.
To akramakumullah, ana ta nuna mana lokaci yayi, ko za mu idasa bayani dangane da wannan maudu'i tunda duba da mahimmanci wanga maudu'i na wurin ilmantar da 'yan uwa mata Da kuma kula da su.
To Allah ya sa mun gama lafiya.
Saboda haka lalla za mu dakata a nan, zuwa darasi na gaba lalla za mu dora akai a karan kuma.
Ya samu gaba.
Ai uwa masu kallon mu a wannan tasha na Africa TV 3, nan za mu dakata. In Allah ya da darasi na gaba za mu ci gaba da bayani akan wannan maudu'in da malam ya ɗauko, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka kan malam da alkhairi dangane da bayanan ga da yake. A nan za mu dakata sai zuwa darasi na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين.